Al'ummar yankin Shimfiɗa da ke ƙaramar hukumar Jibiya ne ke wannan neman mafaka, inda suka ce suna zaune kwatsam sai suka ga sojojin da ke ba su kariya na ci gaba da jidar kayayyakin su suna barin garin, wanda kuma sansanin nasu ya kwashe sama da shekaru 8. Abinda kuma ya tayar musu da hankali, Kwamar Muntari TBO mazaunin yankin ne.
Mutanen mu suka firgita saboda garin nan ba zai zaunu ba ma'aikata ba. Suka fara biyo hanya, kuma ka san shi garin Shimfiɗa ko ina ka ba akwai barayi, ba inda za ka ba sai sojoji sun raka ka za ka zo gurbi. Haka mutanen mu suka taho ƙasa tafiyar kilomita 27 zuwa Jibiya. Wasu suka samu shiga garin Jibiya, wasu kuma ba su shiga ba, wasu kuma sun shiga cikin Nijar. Dan ina tabbatar maka, saboda azaba da firgici, wajen yaro ƙananan yara guda takwas suka mutu, abin tausayi. Har yanzu gawawakin su suna cikin daji, ba wanda zai iya zuwa ya taɓa. Sannan sauran mutane da ba su samu hitowa ba daga cikin garin Shimfiɗa, barayi sun ritsa su, wasu ba mu ma san inda suke ba.
Muntari TBO ya ƙara da cewar madamar ba a maida jami'an tsaron ba, to wannan gari nasu zai zama tarihi, saboda dama garin kewaye yake da 'yan bindiga, hakan zai ba su damar mallakar garin kamar yadda suka yi ma sauran makwabtan garuruwa.
Da wannan garin ba zai zaune ba ba sojoji a gurin nan, saboda wannan garin shine iyaka da dajin Zamfara. Tsakanin wannan garin da inda Dangote Barawo yake zama bai kilomita 3 ba. Tsakanin shi da inda Ɗan Ƙarami yake garin Dumburin bai kilomita 7 ba. Tsakanin shi da inda Ibrahim Dan Gawo yake zuwa Gurbi bai kilomita 7 ba. Sannan kilomita 3 ma akwai wani sabon barawo da ya kawo daba shi, shi ma yana nan kusa. Saboda haka Shimfiɗa ce kaɗai garin da ba hannun barayi take ba nan ere cikin Mallamawa, daga Shimfiɗa sai Gurbi, da sauran suna hannun barayi. Muna kira ga gwamnatin tarayya ta taimaka mamu. Na ɗaya dai mutanenmu da ke nan a wadatar da su da abinci, sannan abincinmu da ke can da muka baro barayi suka kwashe, gwamnatin tarayya ta tallafa mamu domin mu je mu ci gaba da rayuwa kamar damana ta ida, dan ba abinci. Sun shigo sun kwashe duk abincin da ke garin da sauran dabbobin da suka rage a garin.
Wannan kuwa wata mace ce da ke halin gudun hijira, ga abin da ta shaida ma DW game da halin da suke ciki.
Mu gaskiya ga munan cikin garin Jibiya muke, mun yi gudun hijira mun komo cikin gari, mun zo Jibiya. Kuma ba abinci, ga muna a tagayyare, ba mu da abinci, ba mu da komi, ga munan ko zannuwan ɗaurawa ba mu da kowa, daga kishin zanen ɗaurin sherugo kwata kwata da dukiyoyin mu da komi suna cikin garin Shimfiɗa, ba mu da ɗauki sai Allah.
Gwamnatin jihar Katsina dai ta tabbatar da afkuwar lamarin ta bakin mai ba gwamnan jihar shawara Ibrahim Ahmad Katsina, sai dai ya ce tuni suka fara ɗaukar matakan magance matsalar.
A matakin gwamnati, shi mai girma gwamna yana jin wannan bayani, ya sa an kira mashi duk jami'an tsaron da abin ya shafa, ya zauna da su, ya nuna masu duk abin da za a tabbatar an mai da jami'an tsaron nan wannan wuri da a inganta tsaron na al'umma. Kuma sun ba shi tabbaci cewa insha Allah za su koma a ci gaba da tsare rayukan al'umma da kuma tallafa musu. Saboda haka muna kira ga al'umma kada a nuna an ta da hankali sosai irin a tsorata, an san halin da ake ciki, amma 'yan ta'addan nan wannan gudun bai raba mu da su. Abin da ya kamata mu ɗauki matakai na addu'a kuma na ƙara jajircewa.
Yanzu haka dai waɗannan al'umma babu abin da suke sai dakon mahukunta don jin abin da za su ce musu kan maida jami'an tsaron su koma garinsu. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa.